Ran da zai fita a garin Makka, akwai dukiyoyinsu mutanen garin Makka da aka bashi amana. Sahabbai suka ce sun ƙwace mana dukiyoyi, sun ƙwace mana gidaje, sun ƙwace mana zinare, sun ƙwace azurfa. Manzon Allah, mu tafi da dukiyar su nan mu gudu garin Madina. Annabi ya ce a'a, abun su da ke hannunmu amana suka bamu, namu da suka ɗauka ƙwace suka yi, za mu mayar musu nasu gobe kiyama. Allah zai kwato mana namu, ya mai da dukiyoyinsu a dare tukun da ya fita a garin, sallallahu alaihi wasallam. Duk azabar da aka masa a Makka mahaifarsa ce, amma duk da haka ya bar mahaifar ya koma can. Amma ran da ya dawo da shi ce duk ya yafe musu. Shekaran ka guda kana sheke aya, rana ɗaya in ka tuba sai Allah ya karɓi tuban, sai ya yafe maka, kuma sai a share zunubin guda 10,000, sai a baka lada 10,000. Dalilin me? Dalilin aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka duba irin cin amana da Abu Sufyan ya masa na azabtar da shi a farkon musulunci, ya tozarta shi. Lokacin da fiyayyen halitta ya fatuhu Makka, duba littafin Ma'al Mustafa, shafi na 99 zuwa 107. Da ya shigo garin Madina, Makka, duk jama'a gani ake Abu Sufyan yau kan ya shiga uku, kowa mai laifi ne, amma laifin Abu Sufyan ya fi na kowa. Irin abin da yara ke cewa, matsa kada jini ya taba ka, kawai ku matsa. So don haka kowa yana ga mai laifi ne, amma tausayin Abu Sufyan ya fi na kowa, saboda kai ka san dai gabanin a waiwaye ka sai an gama da su Abu Sufyan. Fiyayyen halitta aka zo aka kewaye shi, aka ce, ya ce wa su mushrikan Makka, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan muku? Suka ce akhun karim wa ibnu akhin karim, kai dan uwa ne mai daraja, dan dan uwa mai daraja. Yace idhabu fa antum tulaqa, ku je dukkanin ku an yafe muku, a matsayin fursunonin yaƙi kuke, to duk an sake ku, an yafe muku. Shekara 13 suna masa azaba, ya koma Makka, shekaru suna bin sa da yaƙi, amma ran da Allah ya bashi iko ya ce ku je an yafe muku. Shi yasa mai Ma'al Mustafa ya ce ayyu qalbin hadha, don Allah wace irin wannan zuciya ce a duniya? Ya gaji al'ummar da ke fada akan bulugarin miya, aka yi yaƙin shekara 100, akan kwankurciya an yi yaƙin shekara 60 da yan kai, amma ya zo mai da al'ummar guda ɗaya suka zama almuhajiruna wal ansar, suka zo suna ba da duk dukiyoyinsu ga wanda ya hijira ya dawo garinsu. Ayyu qalbin hadha. Aka ce to Abu Sufyan fa, mun ji ka yafe mana. Yace man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Ai Abu Sufyan duk abin da ya zalunce mu, yanzu wanda ya shiga gidansa ma in mai laifi ne to ya shiga mafaka, mun yafe masa. Ko neman ka muke, in ka shiga gidan Abu Sufyanu to ka aminta, ba za a taba ka ba. Don Allah in ba rahama ba ina za a yi wannan? In ba fiyayyen halitta ba sallallahu alaihi wasallam. Cutarwan shekara da yawa, yana sallah a Makka akan ɗauko mahaifar raƙumi a zuba a kansa sallallahu alaihi wasallam. Yana sallah a ɗauko mahaifar raƙumi a ɗora a kansa. Ran da zai fita a garin Makka, akwai dukiyoyinsu mutanen garin Makka da aka bashi amana. Sahabbai suka ce sun ƙwace mana dukiyoyi, sun ƙwace mana gidaje, sun ƙwace mana zinare, sun ƙwace azurfa. Manzon Allah, mu tafi da dukiyar su nan mu gudu garin Madina. Annabi ya ce a'a, abun su da ke hannunmu amana suka bamu, namu da suka ɗauka ƙwace suka yi, za mu mayar musu nasu gobe kiyama. Allah zai kwato mana namu, ya mai da dukiyoyinsu a dare tukun da ya fita a garin sallallahu alaihi wasallam. Duk azabar da aka masa a Makka mahaifarsa ce, amma duk da haka ya bar mahaifar ya koma can. Amma ran da ya dawo da shi ce duk ya yafe musu. Mutanen Ta'ifa suka masa azaba, mala'ikan duwatsu ya zo ya ce me kake so a musu, a halakar da su? Ya ce a'a, Allah ya rayar da su, a cikin tsatsan su Allah ya cire bayi na ƙwarai da za su bauta masa, ni shi nake buƙata, ba su halaka ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi, dalilin rahamar Allah. Abdullahi ibn Abbas cikin tafsir na Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi da tafsirin Taysir Karimir Rahman fi tafsir Kalamil Mannan ya ce aiko shi rahama ne ga duk duniya, da musulmi da ba musulmi ba. Yace hatta dabbobi da bishiyoyi aiko fiyayyen halitta rahama ne gare su sallallahu alaihi wasallam. Fa bima rahmatin minallahi, aiko shi rahama ne. Na biyu Allah ya ce linta lahum, ka zama mai taushin hali gare su. Fiyayyen halitta iya da taushin hali, ba a siffata shi da kaushin hali, halinsa hali ne na taushin hali, kuma ya karantar da mu taushin hali, yana cewa inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah yana da taushi kuma yana son duk al'amarin da kake da taushi a cikinsa, Allah yana son sa. Wa yu'ti fil rifqi ma la yu'ti fil unf. Allah yana baka nasara a cikin taushin hali, ka zama mutum ne mai taushin hali, nasarar da baka samunta a cikin kaushin hali. Ga hadisin nan a cikin Muslim, hadisi na 2593. Duk abin da kake nema ka zama mai taushin hali, zamanka da iyalanka ka zama mai taushin hali, mu'amalarka da 'ya'yanka mai taushin hali, zamanka a ofis da talakawanka mai taushin hali, zamanka a fadarka na sarauta mai taushin hali, zamanka a fadarka na mulki ka zama mai taushin hali. Annabi ya ce Allah yana ba mu nasara a cikin taushin hali da ba a taɓa samu a cikin kaushin hali. Kaushin hali siffa ce da ake mu'amalantan 'yan wuta gobe kiyama, amma ba siffa ce da ake mu'amalantar bayin Allah na ƙwarai a bayan ƙasa ba. Shi yasa Allah ya siffata halin mala'iku ga 'yan wuta da kaushi